Assalamu alaikum. A yau ma muna tafe da wani sabon littafi mai suna Jini Ɗaya na Mr. BBK. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin littattafan mu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Jini Ɗaya kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ina farawa da sunan Allah mai yawan rahama da jin ƙai. Alhamdulillah, na gode wa Allah mahaliccin da ya bani rai da lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali, ya kuma ƙara min, ya buɗe min tunanina, ya haskaka min nazarina har na samu damar fara wannan sabon littafin nawa mai suna Jini Ɗaya. Ya Allah, ina roƙonka da ka tsare min alƙalamina daga rubuta sharri da abin da zai zame wa bayanka guba ko fitina. Ya Rabbil Izzati, ka tsarkake min tunanina, ka kame min hannuna daga rubuta wani abin da zai zame min da na sani duk ƙanƙantar shi. Ya Allah, ka bani rai da lafiya na gama wannan littafi lafiya, da ni da masu karantawa baki ɗaya da masu ji duka. Zara, Zara, Zara. Na'am inna. Wallahi idan kika bari na shigo ɗakin nan na same ki sai jikinki ya faɗa miki. Ta gudu Zara ta fito daga ɗakin. Cikin wani ɗaki da kallo ɗaya zaka masa ka san wanda ke rayuwa a ɗakin ba shi da gata ko kaɗan. Fitowa ta yi tsakar gida. Subhanallahi. Farce ta tas, doguwa ce mai dogon hanci. Ga ta kyakkyawa, manya-manyan idanu. Leɓɓanta kuwa ɗan ƙaramin pink colour mai zanen love. Ga ta da yalwar gashi mai gira mai gazar-gazar. Gashin idonta zara-zara. Ga wani kyakkyawan saje baƙi mai sheƙi yake kwance a gefen kumatunta. Gashinta kuwa har tsakiyar bayanta. Hips ɗinta kuwa kamar za su fashe. Kwata-kwata ba za ta wuce shekara 15 ba. Amma a ko yalwar bust. Kyakkyawar gaske ce kamar ita ta yi kanta. Sanye take cikin wani tsummar atamfa, duk ya sha ruwa ya koɗe, daga gefen rigar ma a yayyage. A natse take takawa da kyakkyawar ƙafarta ɗauke yake da wani takalmi mai shegen kyau. Atamfar duk ya sha ruwa ya koɗe, daga gefen rigar ma a yayyage. A natse take takawa da kyakkyawar ƙafarta ɗauke take da kyakkyawan zara-zaran yatsu. Farcen ta ƙafarta sai ƙyalli suke. Gaban inna ta zo ta duƙa tana faɗin, "Inna, gani." Wani gigitaccen mari ne inna ta sakar mata a kumatu, wanda ya sa ta ƙwala wani irin ihu tare da dafe kuncinta. Hawaye ne na bin wani na bin wani. Cikin faɗa inna ta fara magana, "Ke ni sa'an wasan ki ne da zaki ajiye ni tun ɗazu ina jiran ki? To wallahi ki tashi ki ɗauki niƙan nan ki kai min, kuma minti 20 na baki. Idan kika kuskura kika wuce minti 20, wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Miƙewa Zara ta yi, jikinta har ɓari yake, ta nufi kicin. Jim kaɗan sai ga ta ta fito kanta ɗauke da wani roba, da alama niƙar ne a ciki. Ajiye robar ta yi a tsakar gidan, ta nufi ɗakin da ta fito. Wani tsumman hijabi ta ɗauko, wannan duk ya koɗe, pink ne amma dai sai da ya zama fari saboda koɗewa. Saka hijabin ta yi ta fito, ta ɗauki robar niƙan ta nufi waje. A zaune ta samu Baffa zaune yana jin rediyo. Har ƙasa ta duƙa ta ce, "Baffa, ina wuni?" Ɗaure fuska Baffa yayi yana kawar da kai gefe alamar bai san ganinta. Ya ce, "Lafiya." Miƙewa ta yi jikinta ba ƙwari ta nufi waje. Tafiya take tana rera karatun Alƙur'ani, Suratul Kahfi. A daidai za ta shiga wani ɗan madaidaicin gida ne ta jiyo daga bayanta ana kiran sunanta. Ɗaure fuska ta yi sosai kafin ta juyo. Da gudu 'yar matashiyar yarinya wadda ba za ta wuce tsarar Zara ba ta ƙaraso wajen, sai haƙi take tana faɗin, "Ni ma fa niƙan na kawo, shine na je wajen can ina wasa. Mu je ki ajiye niƙar taki ki zo mu je muyi wasar kafin a niƙa." Ƙara ɗaure fuska Zara ta yi ta ce, "Ke Asiya, ki kama gabanki. Wai ba na faɗa miki ba ni ki daina min magana ba? Kai Zara, wai me yasa baki son ƙawance da ni ne? Me na miki?" Asiya ta yi tambayar da alamun damuwa a face ɗinta. Tsaki Zara ta ja sannan ta wuce cikin gidan. Da alama bata so haɗuwa da ita ba. Sallama ta shiga ta yi ta ajiye ta durƙusa.
A bakin injin ta ajiye niƙan, sannan ta ɗauka ta gaida mutanen da ke wajen. Cikin sanyin murya take faɗin, "Maman Sadiq, don Allah ki niƙa min da wuri. Inna ta ce kar na wuce minti 20." Miƙewa Maman Sadiq ta yi ta daga zaman da ta yi saman kujera katako tana faɗin, "Bari na niƙa miki Zara, wallahi ba don ke bace ba zan kunna inji yanzu ba." "To Maman Sadiq, na gode," ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Gefe ta koma ta zauna, ta yi tagumi, ta yi shiru tana tunani. Allah ka ji ƙan mamana, Allah ka masa rahama. Ta yi nisa cikin tunani ta ji an taɓa ta. Firgita ta yi ta dawo ta ɗago kai. Maman Sadiq ce tsaye riƙe da niƙan. "Ashe har ta gama niƙawa ban sani ba," Zara ta faɗa a cikin zuciyarta. Ta miƙawa ta sa hannu ta ansa niƙar tana faɗin, "Ga kuɗin." "Zahra'u, tunanin me kike yi?" Murmushi Zara ta yi wanda har dimple nata sai da ya lotsa. "Babu komai Maman Sadiq," Zara ta faɗa tana ƙoƙarin wucewa. Dafa ta Maman Sadiq ta yi tana faɗin, "Ki ci gaba da haƙuri kin ji Zara, komai zai wuce." "To," kawai Zara ta ce tare da wucewa da sauri don kar lokacin ya ƙure. Sauri take sosai kamar za ta tashi sama. Ba ta ankara ba kawai sai wani yaro mai keke ya buge ta ta faɗi ƙasa. Niƙar nata ya zube gaba ɗaya. Yaron kuwa ganin ya ɓatar mata da niƙar ne ya sa ya ja kekensa ya gudu. Da ƙyar ta miƙe, ga hannunta duk ya ƙurje sai jini yake, ita bata ma damu ba da hannun nata ba, da niƙar nata da ya zube take. "Wayyo Allah, na shiga uku ne Zara. Ya zan yi, me zan ce ma inna idan na je gida?" Ta ƙarasa maganar kuka mai tsuma zuciya. Haka ta tattara sauran garin ta gyara ta zuba cikin roba ta nufi gida. Sai rakuɓe-rakuɓe take. Muryar inna ta jiyo na cewa, "Don ubanki ki zo nan ina kallon ki, tsayuwar me kike a waje da ba za ki shigo ba?" Jikin Zara har rawa yake, da sauri ta ƙarasa inda inna take zaune. Jikin har rawa yake. Ta ƙara ta durƙusa ƙasa riƙe da fassarar roba. Da sauri inna ta miƙe tsaye tana faɗin, "Me zan gani haka?" Ƙoƙarin magana Zara take ta ji saukar mari mai mugun zafi. Da sauri ta dafe kunci tana kuka mai tsuma zuciya. Duka inna take kai mata ta ko'ina tana faɗin, "Shegiyar yarinya, matsiyaciya banza, yau sai na ga bayan ki." Ƙarasa magana tana huci. Cikin kuka Zara take magana, "Inna, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba laifina ba." Ba ta kai ga ƙarasa maganar ba ta ji saukar icce a bayanta. Wata irin ƙara Zara ta saki, buga nan take jikinta faɗi ƙasa a sume. Da sauri Inna Lami ta ƙaraso cikin gidan tana kiran, "Jummai, me ke faruwa haka? Me ya faru da Zara?" Ta ƙarasa inda Zara take kwance, jijjiga ta Inna ta Lami take tana kiran, "Zara, Zara, Jummai, bani ruwa." Suma Zara ta yi. "Ki yi sauri don Allah." Ina Jummai ko tsaye ta yi kam ba da ita ake magana ba. Inna Lami na ganin haka ta miƙe da kanta ta wuce bakin randa ta ɗebo ruwa, sai faman zuba wa Zara ruwan take. Can ta sauke ajiyar zuciya. Cikin sanyin murya Inna Lami ta ce magana take magana, "Zara, sannunki, kin ji me ke damunki?" Cikin muryar kuka take magana. "Inna." "Na'am Zara." "Inna, bayana ke ciwo, ba zan iya tashi ba." "Ki haƙuri Zara, kin ji, zauna." Zaunar da ita Inna ta Lami ta yi. Sai faman lallashinta take. Zara ko sai kuka take. Muryar Inna Jummai suka ji tana faɗin, "Ai tun da kin tashi sai ki je ga dawa can baki turmi ki maida min ita gari yanzun nan kuma. Jummai, wallahi ki ji tsoron Allah, ki bi duniya a hankali. Ina jiye miki tsoron ran da Allah zai kama ki da haƙƙin yarinyar nan. Shikenan don mahaifin yarinya, mahaifin ƴarta ba ta raye, ubanta ma kin maida shi bawanki sai yadda kika yi da shi." Da ƙarfin Jummai take magana har jijiyoyin wuyanta na tashi. "Ina ruwanki da rayuwata? Bana son sa ido Lami, wallahi ki fita a idona. Lami, uban wa ma ya baki izinin shigo min gida ba tare da izinina ba?" Ƙala Inna Lami bata ce mata ba. Zara ke, Zara ke, don ubanki ki tashi ki yi aikin da na saki. Ɓata wa kanki lokaci kike, gara ki tashi. Da dafa-dafa Zara ta miƙe tsaye. Inna Lami kam sai kallo Ikon Allah take da rashin imani irin na Jummai. Jummai, ki wa Allah ki bar yarinyar nan ta huta don Allah. Lami, wai meye matsalar ki kam? Na ga alama kina son wuce gona da iri. Don Allah ki fitar min a gida. Ta ƙarasa magana tana nuna mata ƙofar fita. Jummai, ba sai kin kore ni ba, zan fita. Me aka ake gida? Ina mai faɗa miki ki ji tsoron Allah, ki tausaya Zara. Wannan wani irin rashin imani ne? Kin saka yarinya a gaba sai azabtar da ita kike. Jummai, tun shigowarki gidan nan kika tarwatsa musu farin cikin su. Kin raba yarinya da farin cikinta, kin maida ta marar gata, ubanta cikin ta kin sa duk duniya ba abin da ya tsana kamar Zara. Jummai, ya kamata ki ɗau darasi ko akan rashin haihuwa da kike nema ido rufe. Allah bai baki ba. Jummai, so nawa kina barin ciki a gidan nan? Ko don wannan ya kamata ki ɗau darasi. Allah ba zai taɓa baki abin da kike so ba har sai kin daina zaluntar marainiyar Allah nan. Jummai, wallahi ki nemi yafiyar Zara. In ba haka ba duniya za ta koya miki hankali. Rai a ɓace Inna Jummai ta shiga mai da martani. Lami, kin dai ji kunyar duniya, wannan wani irin sa ido ne haka? To wallahi ki fita a idona in rufe, in ba haka ba za ki gani. Cikin zafin rai Inna Lami ta mai da martani. Jummai, bari na faɗa miki, ba abin da zan gani sai alherin Allah. In dai zalunci ne ki ci gaba da yi, za ki girbi abin da kika shuka. Nan fa faɗa ya cakume tsakaninsu. Zara kam sai kuka take, ga mutane sai shigowa suke, inda sabo sun saba da halin Jummai. Muddin za ka faɗa mata gaskiya akan Zara, to fa kowa sai ji kanku. Da ƙyar suka raba su, duk da sun san Inna Jummai ba ta da gaskiya. Ƙawarta Larai dai ta goyi bayanta. Rai a ɓace Inna Lami ta bar gidan. Mutanen gari na fara watsewa Zara ta fara dakan gari, sai bayan isha'i ta gama. Nan ta fara shirin ɗora abinci. Inna Jummai sai zaginta take, inda Sabo ta saba da halin Inna Jummai. Sai kusan ƙarfe 9 ta gama abinci, sai ta kammala komai sannan Malam Buba ya shigo gida. Cikin ladabi Zara ta ɗauka har ƙasa ta ce, "Baffa," a fito a Iyabu, "Baffa, sannu da zuwa." Ko kallon inda take Malam Buba bai yi ba, sai dai ya wuce. Sannan Zara ta miƙe tsaye, abincin nan ta kai mai inda yake zaune tare da.